Ina maku wasicci da ni kai na farko da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki da ya masa ɗa'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce haƙiƙa haske ya zo maku daga Allah da kuma littafi mai bayyana gaskiya da ƙarya. Allah Maɗaukakin Sarki yana shiryar da wanda ya bi wato abin da shi ga hanya wadda ta tsira. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana fitar da su daga cikin duffai ya zuwa ga hasken imani da izinin Allah, sannan kuma na shiryar da su ya zuwa ga tafarki madaidaici. Ya ku musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko maku manzonsa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ya haskaka muku hanya, ya bayyana muku abin da a halal da abin da a haram, sannan ya shiryar da ku akan ɗabi'un girma, sannan ya kwaɗaitar da ku akan nagarta da yawa Allah ɗa'a, sannan ya yi wasicci gare ku da kyautatawa ya zuwa ga maƙwabci na kusa da nesa. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce ku bauta ma Allah, kar ku haɗa Allah da wani a cikin bauta, sannan mahaifa kyautata musu ake yi, da kuma waɗanda an makusanta, da marayu, da miskinai, da maƙwabci na kusa, da ko maƙwabci na nesa, sannan da abokin sana'a na kusa gare ka, sannan da kuma abokin tafiya wanda tafiya ta haɗa ku tare da shi, sannan da abin da dama ku ta mallaka, ai shi ne kuyangunku. Haƙiƙa Allah ba ya son wanda ya zan mai yawan takama ko mai alfahari. Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya horo da girmama wato maƙwabci, sannan da kyautatawa ya zuwa gare shi. Ya ce dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ita ce ranar lahira, to shi girmama maƙwabcinsa. Sannan ya ci gaba da cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, shi kyautata ma maƙwabcinsa. Sannan kuma ya ce wato mafifita abokai a gurin Allah wanda ya zan ya fi kyautatawa ga abokinsa, sannan mafifitan maƙwabta shine maƙwabcin da ya fi kyautatawa ga maƙwabcinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasicci a kan sha'anin wurare da yawa, ya faɗa na cewa mala'ika Jibril ya kasance ne mana wasicci a kan maƙwabci, har nazzaci Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya gadayya a tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hori wato shi mutum ya sabkar da kansa akan matsayin maƙwabcinsa, ya ɗauki maƙwabcinsa ai shi ne duk abin da zai yi ma kansa to shi maƙwabcinsa shi ne ya ce so abin da yake so ma wato maƙwabcinsa kamar yadda yake so ma abin da yake so kansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore imani ga dukkan wanda ya saba ma wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannunsa, ai ga ikonsa, bawa bai zama mai imani sai ya so abin da yake so ma kansa ga maƙwabcinsa. Ga wata riwaya ya ce ga ɗan uwansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci ya sanya wato alhorma wadda take mai girma akan maƙwabci, wanda ya kamata maƙwabta su kiyaye ta, ko maƙwabci ya kiyaye ta. Sannan da haƙoƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasicci akan bayar da su akan maƙwabci, haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa idan ya roƙe sa ko ya tambaye sa ga abin da yake da shi, shi bashi. Idan ya nemi taimakonsa ga abin da shi ke iya taimaka masa, shi taimaka masa. Idan ya nemi rance ga abin da yake iya bashi na rance, to shi bashi rancen.
Muddin da ya san ya bashi rancen shina biya. Sannan kuma shi rance yana da wani ɗimbin lada da falala a gurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sadakar taɗawu'i bata kai wato ladar rance ba ga wanda abin nan ne zai ba da rance ga wanda ya zo neman rance, shi ba shi rancen nan, shi ɗauki kuɗin nan lokacin da ya ba shi rancen nan, ko kuɗi ko mina ne da ya ranta masa, ya dawo da shi. Domin wanda ya zo bi ɗan rance, kai ka san yana da buƙata, amma akwai wanda za ka ɗauki sadaka ka bashi ɗau'i bai da buƙatar ta. Abin da nan da ka bashi ya mallaki wato abin nan ne ɗaruruwan shi. Saboda haka shi duk wanda ya ce ranta min kaza, ko wane ne, ko mi agare, ko miloniya ne, ko biloniya ne, in dai har ya ce a bashi rance, ko da cikin gida ne ya ce mata ta yi ta ranta mai abinci honi, to wannan ya yana da buƙata, don wannan lokaci bai da su. In an ka ce sai an tuwo an samo, to tuwon nan ba a cikin lokaci. To saboda haka shi rance yana da wata wato abin nan ne matsayin daraja ga Allah subhanahu wataala, domin aya su kutum wadda take mai tsawo a cikin Alƙur'ani Allah ya sabkat akan wato abin nan ne falalar rance ga wanda ke bayarwa da kuma waɗanda ke karɓa. Sannan ya ci gaba da cewa idan kuma ya zan wato yana cikin matsuwa, yana cikin talauci, to shi makwabcin nan nasa ya taimaka masa, don akwai waɗanda ba su iya roƙo, akwai waɗanda ba su iya roƙo duk halin da suke ciki. Amma kai wanda yake makwabcinka, ka san halin da yake ciki, ƙila ya tashi bai karya ba, ko gidan shi an tashi ba abin yi, to ka yi ƙoƙari ka rilwanta masa. Sannan idan ya zan bai da lafiya, sannan ka je ganin shi. A halin yanzu in ka te ganin shi, ka samu wani abu ka bashi. In ma kana da hali, in wato jinyan nan kana iya ɗauke mashi ita gaba ɗai, to ka ɗauke mashi ita abin da za a yi. Kowa ya sani, in an ka te asibiti sai an sai magani, in an ka te za a aiki sai an biya. To saboda haka in makwabcin ka yana da irin wannan, kana da hali, to sai ka ɗauke masa wannan, ko kuma in ka te ganinsa gar ka dawo hannu biyu. Ko bai da buƙatar kuɗin magani, to ya zan ka ce ga wannan a sai mashi lemu da ayaba, wanda yake shi yana da buƙatar komi kuɗi ne, komi hali ne, idan kai mashi wannan zai ji daɗi. Don an ce hoho ba ta warke ciwo, amma da daɗi zuci. To lokacin da ka ce hoho ɗin nan, ka ɗauki ɗan wani abu ka bashi, wato sai ya ƙara danƙon zumunci tsakaninka da shi akan maƙwabtakakku. Sannan idan Allah ya karɓi rayuwarsa, ka bi jana'izarsa. Ka bi jana'izarsa, ka zo a yi sallah da kai inda hali, ka bi har ya zuwa makabarta. Sannan kada ka tsawaita gini wanda zai zai kare masa iska sai da izininsa. Idan ka zo za ka aza gini wanda ka san ya na makwabcinka, to ka zo ka faɗa mishi na cewa wani zan aza gini nan ne, zan yi kaza, zan yi kaza. Sai ce to wani Allah taimaka. Amma ba ka nuna wai kai kana da hali ba, ka zo ka aza gini, ka yi benaye wanda yake in an ka hau benan nan ana hangen abin nan gida ne, suturar gida ne, bai da sirri, bai dace ba haka nan. Kuma in an ka zo za a yin wato tagogi saman nan, ka kai ka hau da kanka, ko ba gidan da za ka zauna ba ne, ka hau da kanka gani shi ana ganin iyalai ne. In ana ganin iyalai ne, ka dwaɗe abin nan ne tagogin nan, don saboda zai zan kullum cikin tsoro. Har dai wanda ya zan a ce gewaye ne buɗe yake, waɗanda in an ka zo ma za a hawa sama sai an aika gidaje. Ko ba shi abin da ake yi ba, a ce za a hawa sama, don an san mafi yawa waɗansu gidajensu ba su da halin ruhe magewayensu. In sun ka te sun ka ɗugunna ana hangen su, in sun ka te za su yi wanka ana hangen su. Saboda haka harkar maƙwabtaka abu ce wadda take mawuyaciya. Saboda haka don a yi ƙoƙari wato a kiyaye. Sannan ya ce kuma idan ka sai ababen marmari, to kai ƙoƙari ka ɗan ɗiba ka san mashi, wanda yake shi bai da halin sayan abin marmarin nan, ko kankana da irin lemu da abin da ya shahi ayaba ka sawo, to ka ɗiba ka ce a bawa ne ko a kai mawa ne. To idan ka zan ba ka iya yin haka nan, to ka sa ta cikin rigarka, ka shige cikin gidanka, ba wanda ya gani, bai gani ba balle ya sa ran shi. Sannan har yau in ka shiga cikin gidan naka, kar ka bari ɗayanka su fito, kar ka bari ɗayanka su fito da abin nan, don in sun ka hito za su ga su ɗayan makwabcin nan naka wanda bai da halin sai su ce kun ga abin da baban mai sawo mana, kun ga abin da baban. To su yaran sai su ji ma bari mu ce baban mai sawo mana. To wanda ya kabi abin ga na cewa ne yana abin ga kula da abin da ya shahi ayaba da lemu, ayaba da lemu ba sai an ci abinci ba, an yi katkan na aka ɗauko su aza sama.
To saboda haka wannan da duk shari'a tana nuna mana irin wannan shi sha'anin musulunci, wato tsantsan aka ga kowane irin al'amari. Sannan ya ci gaba da cewa wato bai kamata ba ga mutum da ya ji wato daɗi, ko ba haka ba, yana jin daɗi na abinci ne da abin sha, alhali ya sani makwabcinsa yana ba shi da ko abin karin kumallo, makwabcinsa ba shi da ko abin karin kumallo. To yan jama'ar musulmi, saboda lokaci na tafiya za mu tsaya a nan. Wannan shine dai bayani akan wato abin nan na sha'anin makwabci da makwabci. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bai ba da gaskiya ba, wallahi bai ba da gaskiya ba, har sau uku. Sai sahabbai suka ce wane ne ya manzo Allah? Sai sun ka ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda makwabci ne bai kuɓuta ba daga sharrinsa. Sannan wato abin da ake so shi makwabci, abin nan ne dukiyarka da aka gare ka, ka riƙe ta ta makwabcinka in ya ba ka riƙe ta kamar taka. Hakan nan iyalai ne in ya baka amana, ya zan ka riƙe iyalan nan amana kamar da kake da iyalanka amana. To duk dai waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu, sannan ya tsorata a kansu, ya gargaɗi a kansu. Saboda haka ya jama'ar musulmi, don mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi muna mafaka da yardarsa, kuma shi ba mu ikon kiyaye waɗannan wato abin nan ne umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan ne aiwatar ya zuwa ga musulmi masu imani. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya samu aljanna firdausi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaurin amarmarin wasu bayan Allah Juma'a a lada an zo da gawat. To sannan akwai makwabci wanda Allah ya marsuwa, Malam Bello na Malam Sharu. Allah ya mashi rasuwa. Da zaran ƙara sallar Juma'a za a yi masa sallah. Za mu gabatar da sallarsa kafin wannan ɗaurin aure insha Allah. Allah shi masa gafara, Allah shi masa rahama, Allah shi masa jin kai, Allah shi haɗa mu da cikin aljanna firdausi albarkacin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا